أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يوم Lahadi 21 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da biyar ko huɗu ga watan huɗu, shekara ta 2021 miladiya. Yau ranar Lahadi muna karanta wani littafi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, littafin Adda'u wad-Dawa. Muna nan malam ya fara jero mana illoli da matsaloli da ainihin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala yake sabbabawa. Yace wa minha anal ma'asi tazra'u amthalaha wa yuwallidu ba'daha ba'dan. Daga ciki saɓon Allah yakan shuka irinsa, kuma sashinsa yakan haifar da sashi. Mana mutum ya saba ma Allah, to idan bai tuba ba wannan saban zai haifar da wani sabo dan uwansa. Hatta ya'izzu 'ala al-'abdi mufaraqatuha, har ya zama yana da wahala ga bawa ya rabu da wannan saban bayan ya saba da shi. Wal khuruj minha, ya zama to fita daga cikin saban bayan mutum ya shiga abu ne mai wahala. Qala kama qala ba'd as-salaf, kamar yanda wasu daga cikin magabata ke cewa inna min uqubati as-sayyi'ati as-sayyi'atu ba'daha. Daga cikin uqubar da ake ma mutum akan mummunan aiki shine ya fada wani mummunan aikin bayan mummunan aiki na farko da mutum yi. Mana idan mutum ya yi mummunan aiki, to uqubar da za a mai ta farko shine wannan mummunan aikin zai haifar mai da wani mummunan aiki matuƙar bai tuba ba. Wa inna min thawabil hasanati alhasanata ba'daha, kamar yadda daga cikin sakamakon kyakkyawan aiki shine wani kyakkyawan aikin bayan wannan aikin. Shi sa ake cewa idan mutum ya ibada, to daga cikin hanyoyin da yake gane cewa an anshi ibadar shine ya ga ya ƙara kuma yin wata ibadar sabuwa. Kamar Ramadan idan ya shigo, malamai suna yawan bayanin alamun da suke nuna cewa mutum ya dace a Ramadan da alamun da suke nuna cewa bai dace ba. Suna cewa idan dai mutum ya yi ibada a Ramadan kuma ya samu dacewa, to bayan Ramadan zaka ga ya fi kafin Ramadan. Za ga ya samu canji a rayuwarsa ta hanyar ya ƙara ƙaimi wajen ayyukan alkhairi. Ababen da da bai iya yi suna mai wahala, sai ga yanzu suna mai sauƙi. Wannan alamun cewa abin da yi na ibada a Ramadan Allah ya amsa. To daga cikin alamun amsar aikin shine a datar da kai zuwa ga wasu ayyukan alkhairi. Domin aikin alkhairi shine guzuri ko? To idan ka kawo aikin alkhairi mai kyau Allah ya amsa, daga cikin sakamakon da zai ma, Sai ya baka dacewa kuma sai ka ƙara wani aikin alkhairi saboda guzurinka ya ƙara yawa. Haka idan mutum ya yi mummunan aiki bai tuba ba, to aka tashi yi mai ukuba, to za a mai ukuba ta yanda zai ƙara faɗawa wani mummunan aikin saboda laifin shi ya ƙara yawa. Allah kiyaye mu. Fal'abdu idza amila hasanatan qalat ukhra ila janbiha i'milni aidan. Bawa idan ya aikata kyakkyawan aiki, sai wani kyakkyawan aikin da yake gefen wannan kyakkyawan aiki sai ce ni ma ka aikata ni. Fa idza amilaha, idan ya aikata ta, qalat ath-thalitha kadhalika, haka sai wani kyakkyawan aikin na uku shi ma ce ni ma ayi ni. Wahalun majaran, haka mutum zai ta yi, sai kaga kullum yana ƙara gaba, yana ci gaba a aikin harkar alkhairi. Fa yatadha'afu ar-ribhu wa tazayadat al-hasanat, sai ga riban mutum ta ninku, kyawawan ayyuka suna ta ƙaruwa. Wa kadhalika janibu sayyi'ati aidan, haka ɓangaren munanan ayyuka shi ma yake. Hatta tasiru at-ta'at, hatta tasira at-ta'at wal ma'asi hay'atun rasikha, har ayyukan alkhairi na ta'a ko kuma munanan ayyuka su zama wani yanayi ne tabbatacce ga ɗan adam saboda yawan yi da yake. Wasifatun lazima, zama siffofi da ba su rabuwa da shi. Wa malakatun thabita, zama wasu abubuwa ne da ya iya yi. Mun ce malaka shine abin da ka iya yi yau da gobe, kana yin shi ba tare da wahala ba, tabbatacce. Falau abtala al-muhsinu at-ta'ata la daqat alayhi nafsuhu. Mutumin da yake da kyautatawa ya saba aikin alkhairi, inda zai ainihin bar aikin alkhairi, to sai kaga daqat alaihi nafsuhu, sai garin shi ya mai kunci. Idan mutum ya saba da ayyukan alkhairi, duk da bai yi ba sai ya samu kunci da damuwa. Wannan alamun alkhairin ya huda jikin mutum kenan. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake ce ma almajirinsa Ibn Qayyim game da zikiri da yake da safe, in ya sallar asuba yakan zauna ya ambaci Allah. To yake cewa wannan ambatan Allah da nake yi da safe har rana ta fito, sannan ya tashi ya dan sa yayi salloli, yake cewa a matsayin karin kumallo ne a gurina. Wannan karin kumallon idan ban yi shi ba, to ranar ba zan moru ba, ba zan samu ƙarfin jiki da ƙarfin gwiwa ba. To haka duk mutumin da ya saba da aikin alkhairi, duran da bai yi ba sai ya ji ba daɗi. In mutum ya saba yana zama ya ambaci Allah bayan sallar asuba, ko yana karatun Qur'ani bayan sallar asuba, ko yana qiyamul layli kullun da daddare, to da ya ga duran da wani abu ya hana shi, saboda yadda jikin ya saba, sai ga ya tashi cikin damuwa. Isa mumini duran da bai qiyamul layli ba, yusbihu khabithan nafsi kaslan, zai tashi cikin rashin daɗin rai, cikin kasala. Idan mutum ayyukan alkhairi ya saba na sarƙa da taimako, duk lokacin da bai samu damar yi ba sai ya ji ba daɗi. Wannan alamun cewa mutum alkhairi ya huda shi kenan ko? Wa dhaqat alaihi al-ardu bima rahabat, sai ga ƙasa ta mai kunci duk da yalwar ƙasar, ya ji bai jin daɗi. Wa hassa min nafsihi ka'annahu al-hutu idha faraqa al-ma, sai ya dinga ji a ransa kamar kifi ne idan ya rabu da ruwa. Kazan kifi idan ya rabu da ruwa bai samu rayuwa mai daɗi ko? Hatta yu'awidaha, har sai ya koma zuwa ga wannan ibadar da ya saba yi. Fataskunu nafsuhu, sai ga ranshi ta samu natsuwa. Wa taqirru aynuhu, sai ran shi daɗi, idan shi daɗi, ya samu sanyin ido. Saboda hatta zuciyar mutum, inda zuciya ce rayayya, zaka ga kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa zuciya rayayya idan ba ta ambatan Allah, to za ta zama kaman kifi ne idan ya rabu da ruwa, bayan da za ya ji daɗin rayuwarsa. Walau abtala al-mujrimu al-ma'siya, haka mutumin banza shi ma idan ya bar saban Allah, in dai saban Allah ya huda shi, wa aqbala ala ta'ati, ya fuskanci ma Allah da'a, la daqat alaihi nafsuhu, zaka ga ransa ta mai kunci.
Wa daqa sadruhu, zaga ƙirjin shi yayi kunci saboda bai saba ba, sai samu damuwa. Wa a'yat alaihi mazahibuhu, matafiyarsa sai ta ainihin bashi wahala, sai ji abubuwa sun cakuɗe mai, hatta yu'awidaha, har sai ya koma zuwa ga wannan sabon. To ba so mutum ya ma sabo wannan sabon. Dama ce sabo turken wawa, duk abin da mutum ya saba da shi, to duran da bai ba sai ji ba daɗi. Galiban tun daga farko ne mutum yake barin ransa ta saba da wani abu, bayan ta saba sai kuma ya dinga ganin wahalar rabuwa da wannan abu. To idan abu ba na alkhairi ba ne, kan ma ka bari ka saba da shi, domin mutum ya saba da shi, rabuwa da shi yana da wahala. Hatta inna kathiran min al-fusaq la yuwaqi al-ma'siyata min ghairi ladhatin yajiduha. Mana ce har mafi yawan fasikai sukan fada masaban Allah ba tare da daɗi ba da suke ji, saboda kawai sun saba. Ya saba shekara da shekaru na saba ma Allah, har ya kai bai ma jin daɗin abin, to amma ran shi ta saba, in bai yi ba bai jin daɗi. Kamar yadda na ji wani malami yana faɗa, Allahu a'lam bi sihhatil khabar, ban san ingancin labarin ba, amma dai misali ne yake cewa akwai bayan Allah da sun kai saboda yadda suka saba da zina, har bayan sun tsufa, ya tsufa ya riga ya kakkarye, ba zai iya yin zinan ba, to amma ya saba. Wai sai ya gayyato budurwa da saurayi, sai su yi zinan a gaban shi dinga kallo, ko ya samu sauƙi, tunda shi yanzu ba zai iya yi ba. Allah kiyaye mu. Ya riga ya saba abun, ya bi jininsa. To wani misali ne na in mutum ya saba wa saban Allah, sai ga ko ba daɗi sai yayi. Wala da'iyatan ilaiha, ko da ba wani abin da yake kiran shi zuwa ga wannan saban, illa lima yajidu min al-alam bi mufaraqatiha, sai dai raɗaɗin da yake ji da rashin jin daɗi in ya bar saba ma Allah. Kama sarraha bi zalika shaykhul qaum, kamar yadda shugaban mutanen, wani tsoho cikin mashagiya yake faɗa, Ibn Hani, haisu ya lokacin da yake cewa wa ka'sun sharibtu ala ladhatin wa ukhra tadawaitu minha biha. Yace akwai kofi na giya da yake sha ala ladhatin dan ya ji daɗi, wa ukhra, wani kofin kuma tadawaitu minha, ina yin magani ne daga ainihin ƙwarzaba da wahala da nake samu, yake samu in bai sha giyar ba, biha da giyar. Bi ma'ana tun yana shan giya ta ya ji daɗi, sai zama yana shan giya kuma kamar magani ne na damuwa da baƙin ciki da in bai sha ba bai jin daɗi. Duk mashaya za ka ga suna faɗan wannan, masu shan giya da masu shan taba, zai ce wallahi shi bai jin daɗi abin, amma in bai sha ba sai ji kamar zai mutu, sai ji wani abu ya tsaya mai a nan. Sau da yana ganin dole ko da ba daɗi haka dole sai ya sha. Kaga jikin ya riga ya mene, ya riga ya saba. Wa qala al-akhar fa kanat dawa'i wa hiya da'i bi 'ainihi kama yatadawa sharibu al-khamri bil khamri. Yace fa kanat dawa'i, sai ta kasance ita ce magani na damuwa da kunci da nake samu. Wa hiya da'i bi ainihi, kuma ita ce cutattawa, ita ce maganin kuma ita ce cutar. Kama ya tadawa sharibul khamri bil khamri, kamar yadda mai shan giya yake shan giya, yake magani da giya. Saboda za ga wasu abubuwan na sako ba daɗi gare su ba, daɗi gare su ba, amma kuma sai ga mutum ya saba. Wala yazalu al-abdu yu'ani ta'a, bawa ba zai gushe ba yana fama da aikin alkhairi tun abin na mai wahala har ya fara mai daɗi. Wa ya'lifuha, yana sabawa da abin a hankali a hankali. Wa yuhibbuha, yana son aikin alkhairi. Wa yu'athiruha, yana fifita aikin alkhairi. Hatta yursila Allah bi rahmatihi alaihi almala'ika, har Allah da rahama sai turo mai mala'ika ta uzzuhu ilaiha azza, ta dinga tunkuɗa shi zuwa ga wannan aikin alkhairin tunkuɗawa. Wa tuharriduhu alaiha, tana ziga shi akan aikin alkhairi. Wa tuz'ijuhu Tana zabarar da shi an firashihi, daga wajen da yake kwance, da tashi aikin alkhairi. Za ga wani yana kwance zumbur, sai ga ya tashi ya je alwala ya zo ya sallah, kamar an tsungule shi, ba zai iya kwanciya ba sai yayi wannan sallar da ya saba. Wa majlisihi, ko kuma gurin da yake zaune, sai ga kamar ana zaburar shi ilaiha, zuwa ga aikin alkhairi. So haka mutum idan ya saba da aikin alkhairi, sai ya ji in bai yi ba bai jin daɗi. Wala yazalu ya'lafu al-ma'asi, kuma bawa ba zai gushe ba yana sabo da saban Allah. Wa yuhibbuha, yana son saban. Wa yu'athiruha, kuma yana fifita saban akan duk wani abu. Hatta yursilullahu ilaihi shayatin, har lokacin da Allah zai turo mai shaydanu, wa ta'uzzuhu ilaiha azza, su ma su dinga tunkuɗa shi zuwa ga wannan saban tunkuɗawa. Fal awwal, mutumin farko, qawwa junda ta'a bil madad, ya ƙarfafa runduna na yi ma Allah da'a da taimako. Fasaru min akbari a'wani, sai suka zama mafi girman masu taimaka mu. Al'akhar, amma shi ɗayan, qawwa jundal ma'asiya bil madad, shi kuma ya ƙarfafa rundunar masu sako da taimako. Fakanu a'wanan alaihi, sai suka zama su ne masu taimako a kansa. Saboda wannan shi ma daga cikin abin da ya kamata mutum ya kiyaya. Mumini yakan iya saba ma Allah, amma ba a san mutum ya bar ran shi har ya saba da abin, ya zama halin shi ne wanda ba zai iya rabuwa da shi. Mumini yakan iya tuntube ya fada cikin kuskure, amma da ya fada sai ya sauri ya tuba, kar ya bari har abin ya zama halinsa. Wa minha, daga cikin abin da saban Allah yake haifarwa, wa huwa min akhwafiha ala al-abd, bala ce yana daga cikin abin tsoro ga bawa a ce mutum ya kai wannan matakin a rayuwarsa, annaha tud'ifu al-qalba an iradatihi, tana raunana zuciya daga ainihin kyakkyawan niyya, irada, nufi na alkhairi. Sai ga mutum duk inda ake aikin alkhairi bai da niyya, zuciyar shi tana da raunin motsawa wajen ta ga cewa tana son ta yi tarayya wajen aikin alkhairi. Fataqwa iradatul ma'asiya, sai ga niyyar saba ma Allah ta fi ƙarfi. Wa tad'ufu iradatu tauba shay'an fa shay'an, tun mutum yana zan tuba, zan tuba, zan tuba, har niyyar tuba ta dinga rauni da kaɗan da kaɗan. Ka san akwai matakin laifin da za ga mutum tun yana yi yana cewa zai tuba, har zai kai matakin da ma ko magana tuba baya yi. Yana ganin in dai akan wannan laifin ne to sai dai duk yanda za a yi, amma shi dai ba zai iya tuba ba, bai ba kanshi labarin tuban ba. Saboda duk musulmin da yake saba ma Allah, in dai musulmi ne, ai ya san cewa abin haramun ne ko? Domin ya ce halal ne ya zama kafiri. Musulman da suke shaye-shaye ko suke shan giya ko suke zina ko suke kwaci, duka wayannan musulman da kuma zaka ga babu alamun tuba ta tare da su, sun yadda cewa sako ne a matsayin su na musulmi, sun yadda kuma cewa akwai hisabi a matsayin su na musulmi, sun yadda cewa akwai wuta akwai aljanna a matsayin su na musulmi, amma zaka ga ba su da niyyar tuba, ba su da niyyar tuba. Tun yana magana cewa zai tuba zai tuba, har zai kai matakin da kwata-kwata bai da niyyar tuba. Ila an tansalika min qalbihi iradatu tauba bil kulliyya, har zuwa lokacin da zaka ga nifin tuba da niyyar tuba ta saɓale daga zuciyarsa gaba ɗaya, bai tunanin tuba kwata-kwata. Falau mata nisfuhu lama taba ila Allah, inda ɓangaren jikinsa zai mutu to da ba zai tuba zuwa ga Allah ba, ko da zai za mu ɓangaren jikinsa yana nan. Fa yati min al-istighfari wa tawbati al-kadhibina kadhabina bil lisan shay'un kathir, amma zai iya zuwa da istighfari da tuba ta makareta, zai zo ma da abubuwa da yawa, amma wa qalbuhu ma'qudun ala al-ma'siyah, amma zuciyarsa tana nan a kulle, ta kulle niyyar cewa za ta saba ma Allah. Musirun alaiha, ya doge akan haka. Azimun ala muwaqi'atiha mata amkanahu, yana nan cikin shirin ya fada ma laifin duk sanda ya samu dama. Wa hadha min a'zami al-amrad, wannan yana cikin mafi girman rashin lafiya. Wa aqrabuha ila al-halak, da kuma mafi kusa da fadawa cikin halaka. Allah kiyaye. Wa minha, daga ciki, annahu yansaliqu min al-qalbi istikbahuha, Idan mutum yana saban Allah, tun yana ganin abin bai da kyau, abin bai da kyau, to sai munanta abin ma ya sabule daga zuciya, har ma mutum ya dinga ganin ma abin ba wani abu ne, bai ganin munin abin. Fatasiru lahu ada, sai abin ya zama mai al'ada. Fala yastaqbihu min nafsihi ru'yatan nasi lahu. Tun yana yi yana koyewa, bai so a gan shi, har zai kai baya ganin munin mutane su gan shi yana wannan abin, saboda ya riga ya saba. To wala kalamuhum fihi, kuma bai damu da maganar da mutane za su yi ba. Zuciyar ta ƙeƙashe, rashin kunyan ya kai, bai damu ma a yi magana akan cewa wane yana kaza, ba matsalar shi ba ne. Wa huwa inda arbabil fusuq huwa ghayatu tafakkuh. A gurin ma'abota sako wannan shine kololuwar holewa, mutum ya kai matakin da bai damu da maganar mutane ba. Wa tamamul ladha shine cikar jin daɗin sa. Hatta yaftakhira ahaduhum bil ma'siyah, har kaga ɗayansu yana alfahari da saba ma Allah, yana cika baki yana cewa mun kai kaza, mun kai kaza. Wa yuhaddithu biha man lam ya'lam annahu amilaha, kuma ya dinga ba da labarin wannan saban da yayi ga wanda ba su san ma yayi ba. Mutum yayi sabo ba wanda ya sani, amma ya zo yana ba da labarin cewa ai mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Wannan alamun cewa mutum ya riga ya daina ganin munin saban, yana ganin abin ma alfahari ne. Abin alfahari ne mutum ya dinga ba da labarin ya saba ma Allah. Fa yaqulu, sai kaje yana cewa ya fulana amiltu kaza wa kaza, yana cewa ya wani jiya na yi kaza, na yi kaza, ko yana ba da labari. Shi sa hatta irin abin da wasu suke yi, irin su dinga cewa ai da mun yi kaza, mun yi kaza, wannan kuskure ne, musamman abin da bai dace ba. Shi sanda muna matasa ai mun yi kaza, ku yanzu ba ku yi komai ba. To ai abu baban arziki ba ne, matakar mutum ya tuba to bai kamata ya dinga ba da labarin abin da yi ba. Alamun rashin kunya ne da ganin cewa laifin ma abin alfahari ne. Wa hadha ad-darbu min an-nas la yu'afun. Irin wannan mutanen wanda suke yin abu a ɓoye su zo suna faɗa, ba a ba su lafiya, mana ba su samun waraka. Wa yusaddu alaihim tariqut tauba, kuma akan toshe musu hanyar tuba. Wa tughlaqu anhum abwabuha fil ghalib. A galibi duk wanda yake alfahari da saban Allah, duk wanda yake yin saban Allah ya zo yana faɗa, to akan kulle mai ƙofar tuba. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullu ummati mu'afan ila al-mujahirin. Yace dukkan al'ummata za a iya ba su waraka da lafiya da kuɓuta daga laifi, a musu afuwa bayan sun yi laifi su tuba kenan ko. Ilal mujahirin, sai masu fito na fito. Wa ina mil ijhar, yana daga cikin fito na fito, an yastura Allahu al-abda, Allah ya rufa ma bawa asiri, summa yusbihu yufdihu nafsahu, sai waye gari yana kunyata kansa. Ya kulu ya fulan amiltu yawma kaza wa kaza kaza wa kaza, ai ranar kaza da kaza na yi kaza na yi kaza. Yayi laifi, Allah ya rufa mai asiri da daddare, gari ya waye ya zo majalisi yana faɗa, yana cewa yayi kaza ya kaza. Fa yahtiku nafsahu, ya tona ma kansa asiri. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu, alhali ya kwana Allah yana rufa mai asiri. Kun ga wannan a hukuncin wanda yake zai saba ma Allah kenan, a ɓoye saban sannan ya zo yana faɗa. To ya zo a wannan zamanin akwai wanda su saban ma a fili suke yin shigo, ba ma za zai saban ba ne a ɓoye ya zo ya faɗa. A'a, yanzu akwai masu saba ma Allah a fili, in su saba ma Allah ma su ɗauki hoto su tura duk duniya kowa ya gani, ga sunan suna saba ma Allah, kuma wasu musulmi ne. Kaga wannan yafi nuna fito na fito da rashin kunya da kangarewa da rashin tsoron Allah da girmama Allah. Mutum zai yi ɗauki hoton kansa gashi nan sanda yake saba ma Allah, kuma ya sanya a inda kowa zai gani.
A inda koda ya mutu za a ci gaba da gani. Isa ka ce tuba liman idza mata matat sayyi'atuhu. Madalla da mutumin da duk ran da ya mutu to ranar munanan ayyukan shi su ma sun mutu. Amma yanzu duk abin da mutum zai sanya a social media, ko mutum ya mutu fa abin yana nan, yana nan, za a dinga kallo ana haskawa. Akwai wani malami a Saudiya na ba da labari, wani matashi irin matasan nan masu shiga irin mawaƙi website na batsa da tsiraici da iskanci. To akwai irin wannan mawaƙi ɗin, wannan dandalin da su harka su kenan, sana'a su kenan, turo hotuna na batsa. Yanzu bala'in da mutum ake fama da shi a waya ma, wani zubin sai ga hotunan suna faɗo ma, ba kai ka nema ba, kawai sai ga hotunan ana turo masu, ka goge a turo. Wani zubin ko baka kunna data ma sai ga hotunan suna faɗo. To da sai an nema, amma yanzu kyauta suke turowa saboda bala'i. Allah kiyaye mu. To shi sai je ya samu wannan kamfani na batsa, ya yi rijista da su cewa za su dinga turo mai hotuna. Aka ba shi password da komai da komai abin nan. Saboda da an samu wasu sababbin hotuna na banza sai a kwararo mai su, shi kuma sai ya share. Dama ya yi su sai linkin da wasu abokan shi da sun zo automatical, ba ma ya sharing ba, za su wuce. Da sun faɗo nashi za su wuce ɓangaren abokansa. Da an zo wajen fira ce, kai baba, lallai kai fa ka haɗu, wayannan hotunan da kake samu su. Yana alfahari, yana cewa ai shi ba na wasa ba ne. Ce gaskiya ka iya kwakulowa. Haka da an turo mai shi kuma zai tura musu. To ana nan wannan matashi sai ya hatsari ya mutu. To sun abokansa sai mutu sai ya ga sako daga wani, ga kuma hotunan. To shi sai hankalin abokan ya tashi. Kullum mutum ya mutu yana kabari, amma kuma yana turo mana irin wayannan hotuna da sunansa kuma da kamfanin da sun turo mai, shi kuma tunda automatically ya sa shi zai tura ma sauran. To sai hankalinsu ya tashi, kuma musulmi ne. Sai suka binciko wani website ne yake turowa, suka samu website ɗin da Allah wani da kuke tura mai ku daina turowa, ya riga ya mutu. Suka ce to ai akwai password ɗin, tunda akwai password ɗin da aka riga aka bashi, in ba shi ba ba wanda ko mu ba za mu iya dakatar da turowan ba. An riga an yi linkin abin, kawai shi ne zai zo ya fita daga ciki, ba wanda ya san password ɗin. Kaga wannan mummunan abu kenan. Mutum ya je ya mun kanshi linkin ɗin tsiya, yana kabari amma kuma bala'i yana bin sa. Kaga yanzu duniyar da ake ciki kenan. Saban ya zama bin mutane yake, ko kuma mutum wani zubin shi zai so ya dinga yaɗa. To duk abin da za ka yi posting, ka tabbatar wallahi ko bayan mutuwanka ana nan ana ainihin yana nan ana kallon su. Kuma da wannan munasabar, in ka ga mutum wanda ka sani mai mutunci, ka ga ya an turo ma wani mummunan hoto da sunan shi, to kada kai saurin munana mai zato, saboda akwai masu blocking ɗin account ɗin mutum. A yi hacking ɗinka ba za ka iya motsawa ba. Yanzu ko ni an mun abin da guda biyu, to kuma za a je a yi amfani da shi ne wajen sai ka ga mutumin da ka sani mutumin kuri sai ga yana turo ma hoton batsa da sunan shi kuma. To sai ka ce wani lalacewa ya ne. To galibin abin da suke kenan. Wasu sukan yi don su cuta, su kira wani wanda ta hanyar in za su iya cutar ka ko a banki ko waye dai su cuci, su sace ma kuɗi, ko ma su cuce ka ta hanyar wasu mutane da suka san kana alaka da su, su masu magana su tura musu kuɗi. Wasu kuma su dinga turo hotuna na banza. To in ka san mutum yana turo ma hotunan banza, to kada ka ce ya lalace ka fara gurmarsa. Ba mamaki an yi hacking ɗin shi ne, shi ma bai san ana yi ba. Kaga wannan zamanin zamani ne da ake fito na fito da saɓon Allah, tallata shi ake, sai da shi ake saɓon. Ba magana ma mutum ya ɓoye ba ne, a'a wai yanzu saɓon ne ake tallata shi kyauta ma, yanzu ya zama kyauta. Allah kiyaye mu. Wa minha, daga ciki ma nace anna kullu ma'siyatin min al-ma'asi fa hiya mirathun an ummatin min al-umam. Ya kamata mutum ya sani dukkan wani sabo cikin nau'i na sabo, to wani abin gado ne daga cikin wata al'umma cikin al'ummomi allati ahlakaha Allah, wanda Allah ya halaka. Kamar da malamai suke faɗa cewa mafi yawancin ababen da ake yi a wannan zamanin, wanda mu kila a wannan zamanin duka an haɗa ana yi da ƙari ma, Wasu al'ummomin da suka gabata sun yi wannan, Allah ya dammara su, ya halaka su. Fallutiya, kamar luwaɗi misali, namiji ya je ma namiji. Mirathun an qaumi Lut, abu ne da aka gada daga mutanen Annabi Lut, amma da suka yi sai Allah ya halaka su. Amma yanzu gashi ana ta yi. To wannan albarka ce ko kuma addu'a ce da manzo Allah yayi na cewa wannan al'ummar Allah ba zai tura musu bala'i ba da za a ce an halaka su gaba ɗaya, sai dai bala'i wanda zai dinga ɗauki ɗauɗai da ya hada zaman lafiya, amma dai a turo mala'iku su niƙe gari, to wannan al'ummar Allah subhanahu wataala ya alƙawari ba zai mata haka. Wa akhdhu al-haqqi biz-za'id wa daf'uhu bin-naqis mirathun an qaumi Shu'aib. Akhdhu al-haqqi biz-za'id, mutum in yana neman haƙƙinsa yayi ƙoƙari a ƙara mai. Wa daf'uhu bin-naqis, amma shi in zai ba da haƙƙin zai tauye, shine tauye mudi ko? Alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Mutanen da za su mutane za su auna, to su za su nemi a cika musu. Duk mai awon da yake tauye mudu, shi ka bi shi kawai in ya je awo na shi zaka yana zazzara ido sai an cika mai. Wani ma da mudu shi yake tafiya, ce in zan ka yadda da mudu na za a auna, kuma ni zan auna da kaina. Akwai masu haka ko? Bai je ka auna mai ba, kuma bai je ka auna da mudun shi. Kaga shi sanda zai awo ya nemi a cika mai, amma shi kuma da ya zo shi kuma yana da mudun shi da ya seti ya babban kare shi da shi zai auna mai. Kaga tauye mudu kenan ko? Shi kuma mirathun an qaumi Shu'aib, shi kuma an gaje shi ne daga mutanen Shu'aib. Wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhab yawmin muhit. Su tauye mudu suke, aka yi wa'azi suka kiji, Allah ya halaka su. Domin yanzu tauye mudu gashi nan iri iri, ya fi ƙarfin ka irga ko ina kawai ga tauye mudu. Ma'aikata akwai masu tauye mudu, mutum ya je ba zai je da wuri ba kuma ya tashi da wuri. In ya tafi sallah ya awa 1 bai dawo sallah, cin abinci ya minti 30. Wace da sallah ce za ka yi awa 1? Sallah azhar. Duk wannan shi ma nau'i ne tauye mudu ko? Kai hatta alaƙar mata da miji akwai tauye mudu. Duk sanda kai kake neman a baka haƙƙinka 100%, kai kuma baka ba da naka haƙƙin, kai ma ka tauye mudu. Akwai mazajen da yanzu tuntuni suka ɗauke ma kansu hidindimin gida. Sai ka ji mace ta ce ai ta mijinta bai mata komai. Kuma abin mamaki da asuba yake fita neman kuɗi. To me yake da kuɗin? Wani ma in ya nemi kuɗin zai je nemi matan banza ga iyalansa a gida. Ga sunan iri-iri labarurruka zaka ga mata suna kawo ƙara. Mijinsa in ya samu kuɗi ban san inda yake da shi ba. Har ya kai matakin da yanzu sai ka ga wai mata sun fi maza tsayawa akan karatun yara. Abin yana bani mamaki. Sai ga mace ita ce take ta buga-buga, wai akwai namijin da aka ce an ba su kula shi ya zo ma ya zo a gan shi a matsayin uban yaron, wai bai da lokaci. Shi dai ba zai iya biya musu kuɗin makaranta ba, sai dai uwar za ta je. Sai ga mata su ne suke zuwa su ta roƙo, su ta waye, su suke damuwa da karatun yara. Wai yaushe mata suka fi maza hankali ne? Shi uban yana nan yana kallon yaron yana yawo, shi bai damu ba. Wacce za ta zo ta roƙo, to ina baban shi ya mutu ne? A yana nan da ran shi. Amma kuma in ya dawo ya san cewa matar shi ce. Aka shi ma ya tauye mudu ko? Za ta je unguwa sai ta tambaya, ina za ki je? Shi ya yarda shi namiji ne, zai sa doka, zai kaza, zai kaza, amma kuma haƙƙin da yake kansa bai zai sauke ba. Kuma wallahi wani ba wai talauci ba ne, tunda yana zuwa kasuwa, yana wani ma an ce da asuba yake fita, wai shi sa ma ba zai iya zuwa makaranta game da matsalolin yaron sa, tun asuba yake fita, kuma bai iya biyan kuɗin makaranta. To kaga wannan shi ma tauye mudu ne. Shi yana son a bashi haƙƙinsa, amma ita kuma ba a bata, bai ba haƙƙin da Allah ya ɗaura mai. Sannan su ma ana samun wasu matan su ma suna neman haƙƙinsu a wajen maza, amma kuma ba su ba da haƙƙin da ya kamata. Duk dai wanda kuke alaƙa da shi, ka nemi haƙƙinka, amma kai haƙƙi wajibin da yake kanka, dama akwai huquq wal wajibat. Kana da haƙƙi da ya kamata a baka, kai kuma kana da wajibin da ya kamata ka sauke. To duk lokacin da baka sauke wajibin da yake kanka ba, kuma kai ke neman haƙƙinka, to ka tauye mudu, ka shiga cikin wailul lil mutaffifin. Bane Na azaba ya tabbata ga masu tauye mudu. Ina fata an gane. Ko wajen mu'amala da mutane, kai kana so idan kai kuskure amma uzuri ko? Amma musu sun kuskure kai baka ba da uzuri. Allah kalla ai kana son Allah in kai kuskure a ce a kuskure ne ko? A kauda kai wani ai mutumin kware ne. To kai ma idan wani ya kuskure sai ka mai uzuri. Amma za ga wani bai iya uzuri ba, amma shi in yi laifi yana so a ce ai kuskure ne, ai uzuri ba matsala. To shi ma wannan tauye mudu ne. Duk irin sana'ar da ka shiga zaka ga mutane suna fama da tauye mudu. Masu sai da mai, gidan mai, uwa uba kenan ko? Sai ka irga gidan mai 10 baka samu ɗaya na ƙwarai ba. Sai dai kawai ka sha kawai ba yadda ka iya, amma dole sai sun cuce ka. Shi ba tauye mudu. To wannan tauye mudun fa shine aka halaka wasu mutane. Ina za a tattaro tauye mudun da ake a wannan zamanin a haɗa shi da na mutanen Annabi Shu'aib, zaga na wannan zamanin yafi mene? Yafi yawa, ya danninka. Kaga gashi can ana luwaɗi, nan kuma ga tauye mudu. Kaga abin da al'ummomi suka raba, wannan suka yi kaza, wannan suka yi kaza, a wannan zamanin duk an mene? An haɗe shi. Allah kiyaye mu. Wal uluwu fil ardi, neman ɗaukaka a ban ƙasa, wal fasad da ɓarna, ɓangaren shugabanci kenan, mirathun an fir'auna wa qaumihi, wannan kuma gado ne na fir'auna, azzaliman shugabanni, su kuma almajiran fir'auna ne, mabiyan fir'auna ne. Kaga wannan karan mu ma akwai su ko babu? Shugaba ya dinga karfa karfa yana danna mutane. Wattakabbur, girman kai na masu kuɗi da manyan mutane, wata jabbur da zalunci, mirathun an qaumi Hud, wannan kuma gadan mutanen Annabi Hud ne, su ne Adawa ko? Wa idza batashtum batashtum jabbari. In suka kama mutum za su mai kamu na azzalimai, su babballa mutum saboda suna da ƙarfi, su ce man ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu ƙarfi? Kaga ashe abubuwan da aka halaka mutanen da suka gabata, wannan zamanin zaka ga an haɗa su kuma an yi ƙari ma. To sai kai mamaki me yasa ba halaka wannan al'umma ba? Saboda albarkar da awon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma akwai ukuba wanda Allah yake saukowa iri iri ga sanan ko, wanda har ma mutum zai fara tunanin kai wannan duniyar ma ko dai mutum yayi kaura ne, saboda musibin ga sunan iri iri. Fal'asi labisun thiyaba ba'd hadhihi al-umam, to mai saba ma Allah ya sanya ɗaya daga cikin rigar wa'annan al'ummomin wanda suka wuce, wa hum a'da'ullah, su kuma wayancin al'ummomin da aka halaka su makiya Allah ne. Wa qad rawa Abdullah ibn Ahmad, Abdullah dan gidan Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito fi kitab az-Zuhud, a littafin Zuhud li abihi na babansa, an Malik bin Dinar qala, ya ce auha Allahu ila nabiyyin min anbiya'i bani Isra'il, Allah ya yi wahayi zuwa ga wani annabi cikin annabawan bani Isra'il, an kulli qaumika, ya ce ka ce wa mutanenka, la tadkhulu madakhil a'da'i, ku daina shiga inda makiyana suke shiga. Dinda ka san guri ne na makiya Allah, kada ka shiga gurin. Wala talbisu malabisa a'da'i, ku daina sa kaya irin kayan makiyana. Isa sanda manzo Allah ya zo wucewa da sahabbansa da wajen Qura Samud, garin Samudawa da aka halaka, ya ce misuri mu wuce, ya ce ko ruwa gurin kawai da ya kuskure sha, in ma san samu ne a shiga ana kuka. Duk gurin da Allah ya yi azaba a gurin ba a so ka shiga gurin ka zauna ko ka yi amfani da wani abin. Yace la talbisu malabisa a'da'i, kada ku sa kaya na makiyana. Wala tarkabu marakiba a'da'i, kada ku hawa abin hawa na makiyana. Wala tut'imu mata'ima, wala tat'amu mata'ima a'da'i, kada ku sa ku ci abinci na makiyana. Fatakunu a'da'i, sai ku zama makiyana, kama hum a'da'i, kamar yadda su suka zama makiyana. Mana kada kai koyi da makiyin Allah a cikin abin da yi na saba ma Allah. Wa fi Musnad Imam Ahmad min hadith Abdullah bin Umar an annabi sallallahu alaihi wasallam qala bu'ithtu bis-sayfi bayna yaday as-sa'a, an aiko ni da takobi kafin tashin alkiyama. Bi ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maimakon in kafirai sun kafirci a turo da mala'iku su halaka su, sai ba a shar'anta wannan ba, sai dai a yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, sai Allah ya ɗaura musulmai akan mene? Kafirai. Shine kawai azabar da ake ma kafirai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta yu'badullah wahdahu la sharika la, har abauta ma Allah shi kadai bai da abokin tarayya. Wa ju'ila rizqi tahta zill rumhi, kuma an sanya arziki na ƙarƙashin inuwar mashina, ganima kenan. Wa ju'ila dhillatu was-sagharu ala man khalafa amri, Kuma an sanya kaskanci da wulaƙanta ga wanda ya saba ma al'amarina. Wa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamanceceniya da mutane to yana cikin su. Allah kiyaye mu. Za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dama akwai wata baiwa Allah.
Eh.
Ta nan cikin group ɗin ɗaliba ce cikin group ɗin akan social media akan WhatsApp.
Eh.
To akan irin wannan zaluncin da mazaje ke ma mata.
Eh.
To mijin ya ƙara aure shekara maka.
Na'am.
Mijinta ya ƙara aure.
Na'am.
Amma kuma gaba ɗaya ya juya mata baya da ƴaƴan nata baki ɗaya.
Mm. Mm.
Ai ya kai ƴaƴan suna tambaya wai baban su ya manta da su ne, da yana kira su gaisa ma ko ya ji lafiyar su, amma yanzu baya yi.
Obi ma zuwa gidan kenan.
Bai ma zuwa gidan aka maka ne. Ya ce to in gaya maka a sa ta addu'a a cikin wannan majalisi ba.
To Allah ya sauke.
Allah ka kato da hankalin sa wasu.
Allah ya sauke. To ta kai shi kotu mana, ta zauna ta dinga cewa mata addu'a. Tunda bai zuwa gurin ta gaba ɗaya. Sai ta kai shi kotu, alkali ya ladabtar da shi ya kwato mata haƙƙin, tunda har yana da kuɗin da zai ƙara aure. Kaga ai dole ne ya kula da kuma iyalansa wanda yake.
Kuma har yaudarar ta yi mana. Motar ta ma yake hawa ya ce masa zai canja mata wata.
Eh.
Ya sai da kuma shagar.
Da kuɗin hada ya aure ke.
Kuma wancan kuma akwai mai hali ne.
O mai hali ne ma shi, ba wai talauci ba ne.
Mai ba wata
Tunda har yana da mota.
Wancan kuma ta tsaliyar mota tana hawa.
Ita amaryar.
Eh, duk wani activities da ya kamata na ɓangaren ta, in aka mai magana sai ce hatta kuɗin makaranta da kai magana bai biya, sai ce wai ƴaƴanta ƴaƴanta ne ce da su.
‘Ya'yanta ne? A'udhu billahi. Wallahi abin da ke faruwa kenan, ban san me yake sa haka ba. Mazaje wasu ma ba ƙaurar suka ƙara ba, amma zaka ga suna ƙoƙarin yakice ma kansu nauyin da Allah ya ɗaura musu.
Wanda maza ba su biyan kuɗin haya, ana samun maza mata ke biyan kuɗin haya.
Eh? Wallahi kuɗin hayan gidan shi zai zo kwana ya bacci.
Mata ke biyan kuɗin haya gidan su. Eh, ana samun ka je shi ka lura da ɗaki zai ci da kwai da sauransu gani.
Allah ya sauke. Eh.
Sa can zaune zai sha ci da shi da sauransu. Ya ci abin ba daɗi.
Wallahi gaskiya mata dai suna fama yanzu.
Wallahi ba.
Mata suna fama, in dai mutum ana kame labarurruka zai ga mace hankalinta a tashi.
A yanzu haka ma kafin tana nan tare da tana jin karatu yanzu haka.
Ta kai shi kotu kawai malam, shawarar da zaka bata ke. Ta kai shi kotu a ladabtar da shi.
Kotu mara ɗan wahala mana.
A akwai kotu na
Akwai kai ma da kaje kotu, process ɗin kotu.
kotun shari'a musulunci.
To implementation ɗin sai ga alƙali ya kira shi ya ce za ka kaza, za ka kaza, za ka kaza.
Eh.
Ba zai nuna shi kan wata. Ya bar ɗaya uku zai biya kuɗi, bai taɓa biyan su ɗaki ya mota, bai taɓa biya.
Kuɗin haya.
Eh, kuɗin a na lura da su ya riga ya abin nan.
Ko ya sake ta.
Ya bai taɓa lura kai mu ba shi an mu ce mishi ya bashi ɗan shi tafi da su yaƙi.
Fa ko ni wanda na sani ni ma wannan ta kusa sosai. Tun shi haka yake, in yi aure ya saki matar, to ko dai ki tafi da 'ya'yan ko kuma ki su bara. Shi bai riƙewa. Idan ko kika tafi da su, to sai shekara 2 kai sai shekara 5 ma bai zo ya zo ya gansu ma, ba ma magana ya ba da wani abu ba. Ya gansu ma da ido ba ya zuwa.
Ya shekara
Yanzu yarinyar tana nan tunda ya saki mamarta tana yar karama, ina ga kila wajen ta kai shekara 8 yanzu, kila so ɗaya ya taɓa ganin ta. Kuma yana garin fa, yana cikin garin Kaduna. Zai zo ya wuce mata ƙofar gidan. Sai yarinyar ce da ta dan fara take cewa za ta je ta ga babanta. Maganar wai karatunta, maganar abin nan ɗinta. Kaga dai irin wayannan kamata ya kama su a musu bulala.
wannan da muka yi mun je kotu ga shi na koma jiga Allah ta fite mu wace auren da ya ba shi na ko ɗaya sai zo wani zai kwashi ayon guda uku, shi kenan sai ya su ba su bishi ba su ma san shi ba shi
Eh. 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 Yana ba san shi ba.
sai ba su bishi.
Kuma da jahilci ma gaskiya. Galibin za ka ga jahilci yakan taimaka wajen inda mutum yana ɗan ilimi da wahala ka ga yayi wannan abin nan ɗin.
Haka ke kawo yaro ya girma, ga yaran sun girma ba sa ganin mutuncin kowa.
Wanda gaskiya ba da ko
Ya ƙwararre ya za su ga mutuncinsa, me ya musu?
Uwar kawai suke Yanzu wannan da abin da ya so ne kenan.
Alaikum salam.
Wai ya kwashi wasu ƴaƴan ya kai can, ta ce Allah bai isa ba.
Eh. Ya kai can gidan shi ko kuwa?
Ta can wurin amarya, ce Allah bai isa ba.
Allah ya sauke.
ba kamata wanda ya kamata ka huɗu ba kan wani mana saboda halin ba su ba da halin Hausawa amma halin mu ne ma.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi.
To Allah ya sauke. Mutane su ji tsoron Allah. Subhanakallahumma bihamdik. Eh, an samu naira 10,000 Da 145. Allah ya saka da alkhairi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.